Yana da ƙayatarwa. Idan ka turo ki turo sako gare mu za ya zuwa. Don wayar da kan al'umma na kasan mu yan arewa. Ko kana ina in ka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a wannan safiya ta Alhamis da ta kasance 19 ga watan Mayu shekarar 2022 miladiya. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake muku lale marhaban cikin shirin Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu tare da gayyato masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya za dai mu yi duba ne kan rikice-rikice na siyasa da ke damun jam'iyyunmu musamman a matakin jihar Kano, da kuma auna yiwuwar samun nasara ko akasinta ga dukkanin waɗanda suka samu damar ko kuma tikitin takara kenan a kusan manyan jam'iyyun da suka fi tarin magoya baya a nan jihar Kano. Bakon da muka gayyato domin tattaunawa kan wannan maudu'i shine Farfesa Kamilu Sani Fagge. Kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani, yana yin sharhi kan al'amura da suka shafi siyasa daga Jami'ar Bayero a nan Kano. Farfesa Kamilu Sani Fagge, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Farfesa, ga lamura na siyasa suna ta motsawa, ana ta gudun ya da ƙanin wani. Jam'iyyu kusan guda biyu zuwa uku ana iya cewa a Kano su ne waɗanda suka fi ƙarfi. Jam'iyya mai mulki APC, sabuwar jam'iyyar NNPP da PDP, sai ko wata PRP. To, dukkaninsu an zo gaba ta buƙata batun fitar da 'yan takara, wanda shi ne lissafin da yake ƙara janyo ta da jijiyar wuya tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki a jam'iyyun. A nan in mutum yana ganin an yi mashi ba daidai ba, sai ka ji kan lokaci ya ƙure wuf ya fita ya tsallaka ya koma can. To kuma ma an fara ganin misali na batun matsayin samun dama ko tikitin takarar. Misalin ya fito daga ita jam'iyyar NNPP da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko ya kafa a kwana-kwanan nan. To dama irin lissafin da ake yi kuma shine na samun mafita. Da yawa waɗansu sun shigo da zimmar za su samu mafitar ko kuma su samu takara ma kai tsaye. To an gama sun ga ba su samu ba. Wasu sun yi fushi, sun fara ƙoƙarin yin kumfar baki, wasu ma har tsallakewa za su ke suka fara yi suka fara fita. To irin dai lissafin kenan a sauran ma jam'iyyu da suke ganin in ba su samu yadda suke so ba dai za su tsallaka wani ɓangare. To mu fara da ita jam'iyyar NNPP da aka yi wannan shiri yanzu aka fara bayar da dama ga tikitin takara ga waɗanda aka tsayar ɗin. Tun a baya Abba Kabiru Yusuf da Aminu Abdulsalam su ne waɗanda suka zama 'yan takara a jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To a yanzu ma su ne suka sake samun wannan dama. Sai kuma waɗanda suka shigo cikin jam'iyyar a sauran kujeru na majalisun dokoki da majalisar jiha da tarayya, su ma da an duba an yi kasafi daidai gwargwadon biya wa kowa buƙatarsa. Menene motsi ko kuma tasirin da kake jin za su iya yi a wannan shiri da suka fara yi?
a yanzu?
Na'am. To, kafin in ce ma ga tasiri ko motsin da za su yi, ina ga sai mun yi ɗan ba da bayan jawabi haka. A cewa idan ka kalli siyasa, ba wai kawai ta Kano ba, ta Najeriya a yanzu. Siyasa ce wacce aka gina ta akan buƙata, kasuwar buƙata ce. Ma'ana a duk wanda suka shiga suna shiga ne ba da wata buƙata ba illa buƙatar kansu. Ma'ana babu wata aƙida ta siyasa cewa wanda idan aka yi, idan aƙida nake bi, ko an tsaida ni ko ba a tsaida ni ba, kawai dai aƙidar wannan ta samu kafuwa, ba don wannan ake shiga ba. Sannan na biyu shine cewa yawancin 'yan siyasar mu maganarsu ta demokaradiyya ba ta kai har a zuci ba, a baki take. Su dai demokaradiyya kawai tana aiki ne idan ta biya bukatarsu, in ba ta yi ba, ba demokaradiyya a inda suke. To kaga shi sa aka samu wannan dango, aka shiga ake ta canza daga wata jam'iyya zuwa wata. To idan ka kalli wannan ita sabuwar jam'iyya NNPP, ai kaga abin da yasa aka yi ta ribibi a shiga shine cewa wa'anda suka shiga suna hangen cewa idan sun je can, nan inda suka baro bukatarsu ba za ta biya ba, domin an musu wakacika tashi wajen zaɓe, kuma ga zafin hamayya wanda wa'anda suke da jam'iyyar ba za su ba su ba. Da haka shi sa suka ɗungo suka koma can. To kuma a nan ɗin sabuwar rigima ce za ta taso, kamar yadda Hausa suke cewa baƙon safe ne yake maraba da baƙon yamma. Ma'ana su wa'anda suke ciki suna ganin cewa wa'annan da suka shigo yanzu Sabbin shiga ne su, tun da haka je tun ma tun da su ma ɗin sababbi ne, amma dai tun daga tsohuwar jam'iyya suna tafiya tare.
sabbin shiga ne.
Don haka kaga su suna ganin cewa idan an zo su za a ba. Su kuma jagororin NPP ɗin, NNPP suna ganin cewa wa'annan da suka shigo suna da gudunmawa da za su bayar, domin sun tattaro da na magoya bayansu. Don haka inda mutum ake ganin yana da ƙarfi za a iya bashi domin ya taimaka wa jam'iyyar, ba kawai ci shi zaɓen kanshi ba, a'a, ya taimaka wa jam'iyyar ita ma ta kai labari. To wannan shi da zai kawo rigingimin tsakanin 'yan wa'anda za a iya cewa kamar kai turanci da indigenous, wanda ake kama irin su da kuma settlers, da wanda suka shigo yanzu da wanda suke ciki tintini. To za a samu wannan idan ba tsarin demokradiyya aka bi ba, to ta sabuwar rigima za a samu. Su musamman su wa'anda suka zo ɗin nan suka ga ba za ta biya ba, za ka ga cewa za su yi abu ɗaya, biyu ko uku. Ko dai su zauna a nan don za su ji kunyar da abu, su koma inda suka fito, ko su koma wata sabuwar jam'iyyar, ko kuma in ba haka ba su dai tsaya a zaman 'yan kallo, ko kuma idan sun zauna a cikin jam'iyyar, in an musu wakacika tashi a nan ɗin ma, kaga sun zo ba su ba ta goyon gudunmawar da za ta wani tasiri a mazaɓinsu ba.
To amma Professor, a lokacin da suka shigo ɗin nan, ko kuma tun kan masu shigo, bayanai sun nuna cewar akwai yarjejeniya da aka saba yi tsakanin jagorori cewar to idan fa muka shigo ga ka'idoji da sharaɗa ta fuskar makomar kowannenmu. Kazalika bayan shigowar su, bayanai sun nuna ta ƙarƙashin ƙasa cewar jagoranci na jam'iyyar, musamman waɗannan jigajigai guda biyu, sun yi ƙoƙarin cewar duk waɗanda suke da buƙata a baje ta a faifai, a je a kowa a yi dimokuraɗiyyar nan da kake faɗa. Mabiya suka ce a'a, suka ce to ku je ku yi maslaha, suka ce mun ba ku dama ku zaɓa ku fitar. Kuma yanzu suka zaɓa ɗin suka fitar a tsarin yarjejeniyar maslahar, amma kuma duk da haka sai da ya janyo matsala.
Ai abin da ya sa dama wannan maslahar idan ka koma gare ta ba za ta warware matsalar ba, sai ma ta kawo sabuwar matsala, shine cewa yin maslahar Duk da manyan sun koma gefe sun ce a je a yi, za ka ga wa'anda suke da nauyin su yi maslaha akwai inda suka karkata. Inda suka karkata, za ka ga ɓangaren da suke nan nan za su ba dama hakan wanda ba shi suke goyon baya ba. To daga wannan za a tarwatse da cikin tafiyar. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ma sun ba da dama, wanda ya fi ɗan ƙarfi a gurin zai ƙoƙari ya murɗe abubuwan, domin ka san ɗaya daga cikin matsalarmu shine, kamar yadda na ce ma, da baki aka yi ba abin bai kai ga zuci ba. Kowa kawai iya kyanta da adalcinta idan shi bukatarsa ta biya. Duk abin da aka yi, idan shi bukatarsa ba ta biya ba, to babu adalci. To kaga wannan shi zai sa a samu wannan matsala. Kawai abin da zai ɗan rage musu shine tsawon lokacin da aka maza aka yi abin da wuri, amma duk da haka zai haifar da wata sabuwar rigingimu a cikin jam'iyyar da ƙorafe-ƙorafe, musamman tun da ka san na gama ba aƙida ake ba, inda aƙida ce ta sa mutum ya shiga, ko bai samu ba zai tsaya ya dage ga wannan aƙidar tasu ta tabbatar abin manufar da ake so a cimma an cimma.
Da ko bai samu ba to zai
To amma yana ganin in ba shi ba sai dai kowa ya rasa.
To mu kalli jam'iyya mai mulki APC. Ita ma kamar yadda daman tun ka faɗa tun farko, akwai waɗanda a cikinta suke ba su ji daɗin yadda abubuwa suke tafiya ba ne, ko sun ga ba za su buƙatar su ba za ta biya ba, suka canja layi. To su tuntuni an ayyana mataimakin gwamna Nasiru Yusuf Gawuna da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Garo a matsayin gwamna da ɗan takarar gwamna da mataimaki cikin ita jam'iyyar. Wannan ya ƙara haifar da kace na ce, wasu kuma suna ta murna, suna sowa cewar eh, sun samu abin da suke so, haka suke tsammani dama. Ga wadda aka tsayar a jam'iyyar mai mulki, ita wannan NNPP, ga wanda aka tsayar. Kowanne ma'auna tasiri da ƙarfin da kowanne yake jingine da shi ko turaku da yake jingine da su na yiwuwar ya samu nasara a cikin wannan gwagwarmaya.
Na. To, Mai mulki, ita babban abin da take da ganin zai kawo mata abu shine riƙe da gwamnati da take da shi.
Mu fara da jam'iyya mai mulki.
Ka san a Najeriya kuma za a ce kusan a Afirka ma, akwai wani abu da mutane suka ɗauka kusan su ce haka yake tabbata, cewa wanda yake gwamnati baya faɗuwa zaɓe. Banda karan da muka yi a nan Najeriya so ɗaya tarihinmu na Goodluck da ya faɗi, sai kuma a Kano lokacin da Kwankwaso ya faɗi. To amma maganar da ake shine tasirin ƙarfin gwamnati. A zaɓe yawanci ba a ba wa mutane abin da suka zaɓa. Don haka ana amfani da ƙarfin kujera a juya wannan. Sannan kuma na biyu, ana amfani da ƙarfin kuɗi a sai masu zaɓe, domin yawancin masu zaɓenmu, saboda abin halin da aka sa su, an sa su cikin talauci, an sa su cikin jahilci, an sa su cikin yunwa da fatara. Don haka in an zo, wanda ya zo da tsabar kuɗi za su karɓa, sai su ga kaman wani wato ciniki aka yi, dole su zaɓi wannan. To kaga za a amfani. Don haka za ka ga ɗan takara ɗaya ne zai iya gogawa da gwamnati wajen ba da kuɗi, domin ita ba aljihunsu, wanda suke ba aljihunsu ba ne, na gwamnatin za a ɗauko a ta zubawa ana wasa da shi kamar yadda aka yi abin nan ɗin. Shi ko wannan zai ga kamar daga nashi ne ko taimako ne abu. Da haka wa'annan shine ita jigon ƙarfin ita
Ƙarfin gwamnati.
gwamnati. Amma kuma tana da akasi, amma mu fara zuwa mu ga abun nan ko mai akasin da kake gani. Ita kuma abubuwan da zai kasance mata cikas, ita jam'iyya mai ci, na farko dai rigingimunta na gida da wayan da aka ɗauka aka kama karya, aka ɗauki ɗora aka yi wannan abu. Akwai wanda suka fice, kaga sun rage mata ƙarfi, suna da iya mutanensu suka tafi. Akwai wanda kuma ba su ficen ba, suna ciki, amma za ka ga in an zo ko dai su ki taimaka mata wajen zaɓe sosai, Ko su mata karfa angulu a lokacin da aka zo zaɓe domin su su rama abin da aka yi.
Sarama
Sannan abu na biyu shine cewa duk gwamnatin da aka yi, za ka ga ta samu ko da a magoya bayanta, idan ta tsaho za ta samu mutane wanda ba su gamsu da riƙon ludayinta ba, ko in an zo zaɓe su ƙi fitowa, ko a'a su ƙi abu. Musamman ma in ka duba a Kano, kaga ita gaskiya jam'iyyar APC ta Kano ta taka kafafun mutane da yawa daban-daban, da yadda aka gudanar da gwamnati ya fusata mutane da yawa, wa'anda wasu suna ganin cewa a zaɓen nan shine damar da za su rama. To don haka kaga wannan shine abubuwan da za a iya ce mata kalubalenta. A ba ɗaya ba na ce ma da rigingimunta na gida da kuma batun ita kanta gwamnatin da ta daɗe, sannan kuma da kuma tunanin mutane, wani ƙalubale cewa idan aka yi gwamnati ɗaya, biyu, wasu kawai don bakawar sha'awar canji za su ga cewa kamata yi su canza. Da haka kaga da abu, sai kuma ka ɗauki su kansu 'yan takarar, matsalolinsu da suke da shi da mutane wanda
Aka kuma matsaloli da mutane, Prof, akwai bayani, rahotannin ƙarƙashin ƙasa sun gwada cewar a daren jiya shi kansa mai girma gwamna da shi wanda ya tsayar takarar, Nasiru Yusuf Gawunan, da kuma ma sanata na Kano ta Arewa sun yi tattaki zuwa gidan shi ɗan takarar mataimakin gwamna wanda aka tsaye, ma'ana shi Murtala Garo, saboda tunanin cewar akwai wata ƙarƙashin ƙasa rigima, cewar bai aminta ma da tsarin da aka yi ba na ba da takarar gwamna ga shi Nasir Gawuna, da alamun cewar shi ma zai iya yin fushi ya bar jam'iyya. To har an raba dare jiya an ce suna gidansa ana ƙoƙarin asasanta. Wannan rikicin da ke tsakanin su da rashin fahimtar, wani tasiri zai yi cikin?
Eh, shi ma babban tasiri zai shi sa na ce ma rigingimunta na cikin gida, an ka buɗe shi, wannan shi kansa zai kawo mata matsala. Bayan da za a yi jam'iyya ta tafi da filin daga zaɓe kanta a rarrabe, za ta ƙare ne tana yaƙar kanta a cikin gida kuma tana gwagwarmaya da wasu na waje. Shi sa za ka ga ai ko soja ne in ana yaƙi, duk wani abu dai da yake haɗuwa ya zamanto kamar teamwork ne, sai wannan ya kawo ƙarfin shi, wannan ya kawo ƙarfinsa. Idan ba su haɗin sun yi tafi gaba ɗaya ba, to za aka samu rarraba, to bango ya tsage, ƙadangare sai samu gurin shiga. Don haka shigarsa a hakan za su yi a samu matsala.
To ya nagartar kowannensu?
To gaskiya nagartarsu an dai gwada an gani, amma ni a tunanina gaskiya akwai banda ma nagartarsu da aka gwada na tsawon abin da suka yi, duk da ba a gansu a fili a ce ga wani tasiri ba, za ka iya cewa ga abin da suka aiwatar wanda har zai sa duk mutan Kano ba su ji tasirinsu su ga abun nan. Sai dai kawai suna, an san wannan mataimakin gwamna ne, ya yi shekara 7, 8, an san shi a matsayin mataimakin gwamna, an san shi duk kusan kowace ƙananan hukumomi da abu. Wannan kuma an san shi a matsayin kwamishina na ƙananan hukumomi. Wannan ya ba su karbuwa a sanayya a idan mutane, amma ba lalle ya zamanto ya ba su tasirin da za su iya fitowa su ce a yi nan, a yi nan ba. Sannan ni abin da na gani shine cewa babbar cikas ɗinsu su 'yan takarar da APC suka yi shine APC ta yi wani kuskure a nan gurin. Su biyun in ka duba su, inda tsari ne yadda ake bin shi a bisa doka da oda, ko da sun ci zaɓe za a iya ƙwace zaɓen.
To.
Eh, gaskiya ne. Abin da nake nufi a nan shine ka duba gudunmawar rawar da suka taka a zaɓen inconclusive.
Inconclusive. To.
Kaga wannan a fili ya karya Dokar ƙasa da batun dokan zaɓe da wane ne, in an ji kasan dama ɗan shi 'yan siyasa abin da suke nema, in an samu allura sai a mai da ita garma, ko kaka ɗan tabo yake za a ta fitowa da shi, a ta amfani da shi da abubuwa.
Amma wannan abin da kake faɗa shine zai yi tasiri ya bibiye su ɗin a fage na shari'a ɗin, ko da sun ci zaɓe nan gaba a iya da su?
Ko da an yi wannan ɗin zai iya bibiyar su in dai za a bi shari'a ta, ni ba lauya ba ne, amma in dai za a bi shari'a ta Allah da Annabi zai iya tasiri, domin matsala ce ta abin nan ɗin ka duba dokokin zaɓe da dokokin tsarin mulki.
To ai wani sai ya ce da zai yi tasiri akan su, me yasa bai tasiri wajen hana su hawa gadon mulkin batun da sun dai yi abin da suka yi din, kuma gashi su ne da nasara, su ne suke ci gaba da mulki?
A'a, wannan ai ba sai an zo abin nan ba, ai kawai ba za ka iya zuwa ba. Misali, babu kotu da kawai dan mutum ya yi laifi ita kotun za ta zo ta kama shi, sai wani ya shigar da ƙara. Abin da nake nufi a nan shine ta yiwu 'yan siyasa wanda yake ganin yana da wani abu ya ɗauko wannan ya fito da shi, kamar yanzu inda ake magana ake kamfen da wannan abu. Ya ana nuna musu in ma sun yi shi za a fito da shi. Sannan abu na biyu, kamar shi wanda ake maganar mataimakin ɗan takarar mataimaki, ka san ɗaya da aka zo ana rigima, ɗaya daga cikin abin da aka kawo shine aka kawo takarda cewa yana da matsalar taɓin hankali ko dai wani abu dai kamar haka, wanda shine aka sa. Ka tuna mana, ai ba wani abu ne da ya tafi ba, an fito da takardar wanda ake nuna abin da ya sa har ya yi wannan kenan.
Abin da ya janyo aka yi wancan
abin har ya kai ga shiga ya shiga ya yayyaga da abubuwa. Ai ka san wannan abin yana nan, takardun wanda ita gwamnati ta yi don ta kare abu. To kaga kuwa tsarin mulkin mu, ɗaya daga cikin abin da yake soke mutum a zaɓe shi ne cewa idan Matsala ta ƙwaƙwalwa.
yana da matsala ta ƙwaƙwalwa.
To shi ma
kuma shi yanzu a hukumance a matsayin mai matsalar ƙwaƙwalwa yake kenan?
To dai sun fito da takarda, kaga a can ba an yi tunanin an yi abun nan, ta yiwu ya warke ko kuma ta yiwu an janye ta abun. Amma dai abin da nake nufi shine wannan ɗin ba fata ake ba, nan gaba za ka ga an fito da shi ana ta magana shi a batun zaɓe. Tunda matsalar da muke da shi shine zaɓenmu ba duka ne, ba ko da yaushe zaɓenmu yake kayawa a akwati ba, a kotu ake yi.
Wani lokacin a kotu ake zube ban.
Ai ba wani lokaci ba ma, in ka ji kotu zaɓe ya kare abu ɗan ƙaramin zaɓe ne, amma idan babba ne za ka ga an je kotu, mutum ko ba shi da gaskiya ma zai shiga don ya gwada basira sa'a shi kai ya gani ko za a kwato a bashi. To da haka wannan za a yi. Sai mu dawo ita jam'iyyar NNPP.
A'a, ai baka faɗa ƙarasa ba ai, Professor. A hakan ɗin, bisa ga alƙalima, yaya yiwuwar kafa gwamnati a gurin su ɗin?
Wanne?
Duk da ka ce idan ma sun kafa wa waccan matsala za ta iya bibiyar su.
Za ta iya bibiyar
Amma akwai yiwuwar su kafa gwamnati da kaso akalla cikin 70% ko fiye, ko a'a?
A'a, ai magana ake, ƙarfi ake duba, ba za ka iya yankewa ka ce wani zai iya kafa da kowanne, za ka duba abin da zai iya sa ya iya yi ya ci, ko kuma abin da zai iya
masha. Kuke cewa SWOT analysis.
Yawwa, ka gane shi, ina ga maka ga abubuwan da za su taimaka wa ita jam'iyyar AP mai mulki a ce ta iya kama, ga kuma rauninta. Da haka sai ka duba waccan ma ka ga menene ita kuma karfinta, menene rauninta. To kaga duk wa'annan su ne za su iya haska mutane ina za a dusa.
To kafin mu haska din, Prof, za mu ɗauki saƙonni daga sashen mu na talla. Masu sauraro, amma idan kuna da tambaya za ku iya rubuta saƙon SMS lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio muryar jama'a, wanda tattaunawar mu a yau ta karkata zuwa ga duba batun rikice-rikicen siyasa da ke damun jam'iyyu da auna yiwuwar samun nasara ko akasinta ga dukkanin 'yan takara da jam'iyyun siyasar suka tsayar, musamman a matakin jihar Kano. Bakonmu dai shine Professor Kamilu Sani Fagge, mai nazari kan al'amura da suka shafi siyasa daga Jami'ar Bayero a Kano. Professor, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, ka fayyace mana ƙarfi da rauni daga ɓangaren ita jam'iyya mai mulki ta fuskar waɗanda aka tsayar a takarar gwamna. To halau dai A cikin gida ɗin, kamar yadda muka faɗa tun a baya, akwai rikice-rikice da kuma rashin magamsuwa, kamar daga shi kansa ɗan takarar mataimaki da yake jin rashin gamsuwa da waɗannan abubuwa. Ana kuma ta yin hasashe na yiwuwar lissafin ma ya ƙara sauyawa ta fuskar waɗannan 'yan takara da aka tsayar. Menene kake jin zai iya yin alfanu gare su ta fuskar yiwuwar samun sassaucin rikicin da ke tsakaninsu, ko kuma yiwuwar samun ma nasara da a ce sun canja 'yan takarar a yanzu, ko kuma a'a sun yi wasu gyare-gyare? Akwai wani abu mai kama da haka da in sun yi zai iya ɗan sassauta musu matsala?
Na'am. To, na farko dai mutuna ba fa zaɓen aka ce an fitar da su ba, kawai dai shi gwamna ya nuna inda Bakinsa ya karkata.
bakinsa ya karkata.
To kuma idan ya ga da matsala, za a iya yin wata dabara, shine cewa a bar shi a zo filin zaɓe a fitar. Wannan shine kawai matsala, a fito, don gwamna ya nuna cewa ga wanda yake so, ga wanda yake goyon baya. In ana so a fitar a rage rigima, shine a fito a bar shi a yi zaɓe na hakika, 'yan jam'iyya su fidda wanda suka ga ya dace. To shine kawai zai iya abu. Amma idan aka yi 'yan nune, aka ɗauka, aka yi ƙarfa-ƙarfa, ai shi sa ita kanta jam'iyyar take samun matsala tun daga zaɓenta na cikin gida na shugabanni har yanzu bata warware akan wannan ba. Da haka ni ina ganin mafitarsa shine kawai a yi abu, a daina wai nuna mutane dan gwamna ya ce shi yake so shi kenan Shine dole dole zai yi.
Irin dole shi ne zai yi.
Na ɗaya kenan. Kuma a daina nunawa cewa wai dan an ce mutum shi ake so ya yi, shi kuma ya tsaya a ta ma ba shi haƙuri kama abu. Duk ƙarshe fa da ake magana, dan jam'iyya ta tsaye da kai ba yana nufin za ka zama gwamnan Kano ba ne, sai jama'a Kano sun yadda sun zaɓe Yawa Don haka su a siyasa abin da ake aunawa ake yi a ga waye zai fi ba zai zame muku tallan turmi ba, ka siyar kaya ba ka siyar ba ma kaya, wane ne zai fi sayuwa a karɓar jama'a a cikin 'yan jam'iyya wanda za su taru su taimaka mashi su yi yaƙin zaɓe su kai shi ga ɗora shi kan kujera, sannan kuma wa'anda za su siyar wa mutane da shi, sannan kuma wa'anda mutane masu zaɓe za su karɓe shi.
Ta yiwu akwai wata jam'iyyar ta tsaye da wani wanda ya fi ka nagarta. Ya sauƙin
Amma idan ka ce karfa karfa za ka yi, ka ba tsarin demokaradiyya, ka kai tsarin da ba zai kai ka ko ina ba, kuma ka dasa rigingimu a cikin jam'iyyar.
To mu koma jam'iyyar NNPP.
Na.
Yaya nagarta ko kuma yaya rauni da ƙarfin su ma fuskar waɗanda aka tsayar takarar gwamna da mataimakin nan?
To, ita sai farko dai sai ka duba me ƙarfin ita NNPP wanda har yasa ake shiga. Kaga ƙarfinta jagoranta shi Kwankwaso. Saboda me? Saboda yana da mabiya, musamman matasa, wanda ya riƙe su a hannu tsawon lokaci, tun lokacin da ya yi gwamna na farko da ya faɗa zaɓe na biyu, kaga bai watsi da jam'iyyar ba, ya riƙe ta a hannun shi har ya dawo ya yi ƙarfi da ita, ya sake zuwa gwamnati, sannan kuma har bayan wannan ya riƙe wa'annan matasan. To kaga wannan samun magoya bayan, musamman matasa, wanda dama in an zo zaɓe yawanci su suke fitowa, in ma kuma harkar banga ce su ne da ake da su, in ma kuma harkar ya za a ce sai da ɗan takara shine za ka ga masu abu duk sun ɗan janye, to sai ka ga su suke fitowa za su iya fito. Kaga wannan da ƙarfinta na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ƙarin ƙarfinta shine cewa da aka samu wasu manya-manya misali daga APC suka ringa fitowa suna koma PDP saboda ai suna koma NNPP saboda a can buƙatar su bata biya ba. Su kuma ka san wasunsu suna da tasiri a gurarensu da tarin magoya baya, wanda shi ma zai ƙarawa ita NNPP ɗin ƙarin matsala.
Da tarin jama'a mabiya ba.
Sannan abin da zai ƙara mata matsala a ƙarfi shine misali yanda ake ganin cewa magoya bayanta suna da tasiri a cikin jam'iyyar PDP, wanda za su iya taimakawa ita ma su mata tarnaki da dabaibayi don ta kasa Wani tasiri. To kaga wannan kenan. Sai kuma ka duba su 'yan takarar da suka tsayar. Kaga a wancan lokacin shi wanda aka tsayar abu ya samu musamman matasa da aka taso aka ta maganganu, wanda har ta kai zaɓen a wannan lokaci sai da aka kai ga inconclusive, ana ganin cewa da zai kai labari. To amma ɗaya daga cikin shi kuma cikas ɗin, kaga wa'annan su ne abubuwan da kaɗan da wanda za su ba ita NNPP dama a ce ta yi wani rawar gani a cikin zaɓen. To amma ita ma da nata matsaloli. Ɗaya daga babban matsalar ta shine wannan abin da aka yi tsakanin za a samu tsakanin na ciki bakon safe da bakon yamma, ma'ana da wanda suke ciki tun ana Kwankwasiya ana tafi da wa'annan da suka shigo. Domin duk da kafin a yi yarjejeniyar su shigo, za ka ga an zauna ne a kan tebur, za mu shigo ga abin da ake a yarda, in kun shigo za mu ba ku kaza, za mu ku kuma mu ɗauki kaza. Wa'annan wasu wanda suka gamsu za su taho, wa'anda ba su gamsu ba za su ta ƙoƙarin yaya za su shawo kai su ma su ga sun samu wani abu. To wannan ƙin jituwa ɗin tsakanin wanda za su ce su ne 'yan gargajiyarta da kuma wanda suka zo suka zauna, to za a samu wannan matsalar a tsakaninsu domin bambanci. Sannan abu na biyu da za a iya cewa matsalar gaskiya shine irin siyasar Kano. In ka duba duk wannan siyasar da ake ta Kano a fili, akwai kuma wata taɓoye da take da tasiri a siyasar Kano. Akwai manya a cikin Kanan da wajen Kanan da abu wanda za ka ga suna maganar cewa ina za a yi, a yi nan, a yi nan. Idan aka fito da ɗan takara za su ringa auna shi. Musamman wani abu da mutane ba su sani ba shine cewa irin wannan manyan kullum suna yin yanda za su yi su ga cewa ba a ba yaro jagorancin Kano ba.
Na'am.
Ana magana cewa Kano babban gari ne, ba za a ba abin nan ba. Kaga irin ƙarancin shekaru, matashi wanda zai abin nan din, za ka ga an haɗe kai an yi ƙoƙari yanda za a tarnaƙe abin nan.
Mai ƙarancin shekaru.
Kar mu manta lokacin da aka yi farkon ma dawowa wannan ANPP, ɗaya daga cikin abin da ya sa Little ya samu ɗan matsala kenan, ana ganin shi mata ƙuruciya da wane ne kaza kaza, ba wai don ƙuruce shi ba, a cewa Kano gari mai kaza mai kaza mai kaza, irin wannan ba su ba shi goyon baya ba. Shi kaman Abba, ɗaya daga cikin ɓangaren da yake da irin wannan irin masu abin ba addini ba, gargajiya da abu, shi daga sarauta yake, ba zai samu abin nan ɗin ba, amma still zai samu irin wannan rashin karɓuwa a wajen wannan.
Rashin karɓuwar a wurin su manya.
Sai dai kawai idan shi jagoran ya rufe idon shi ya ce a yi, tunda an wuce maganar firamare, inda za a yi firamare ne daga nan ne za ka ga a cikin gida an kawo wannan. Domin in ka duba kuma wani abu shine duk wa'annan mutane wani abin da ba sani ba shine manyan nan duk wani ɗan takara sai ya koma ya samu goyon bayansu. Kuma za ka ga sun ba da goyon baya ɗan wannan jam'iyya a ba taimaka mashi da kuɗi da wane ne, wancan ma a bashi, wannan ma a bashi, dan kawai ta tsira. To duk irin wa'annan shine siyasar da ake gana ta jakin bene, ita ce akan wajen waye zai tsaya.
Ta ƙarƙashin ƙasa.
Amma in aka wuce ta wannan aka fito fili, to su wa'ancan su suna da abu kamar yadda na ce suna da tsarin matasa a bayansu.
Ma'ana su ma dai ƙarfinsu da rauninsu kenan jam'iyyar NNPP ɗin.
Eh, haka haka.
To idan aka kalla tsakanin biyun nan, wane ne ya fi wani ƙarfi bisa ga wannan ƙididdiga ko alƙalama da ka fitar mana?
Ya ƙarfi, ƙarfin mutane, to ƙarfin ai abin da yasa ba za ka iya yanke hukunci abin nan ba. Na ɗaya dai zaɓe yawa, na ɗaya zaɓe ana cancanzawa, sannan na biyu kuma gaskiya yawancin zaɓenmu duk yanda aka yi an zo ana cewa an yi shi da gaskiya da abubuwa, za ka ga murɗiya ta fi yawa.
Tunda har yanzu ana ci gaba da caccanjawar ma kuma.
Da a ce za a bar Mutane ne su zaɓe, to daga iya ne za ka yi. Amma za ka ga an yi zaɓen ma wani sa'in daga ƙarfi da yaji ake cancanza shi ya zama abu. To wannan cancanzawa shi sa abin baya zama, shi sa ake ta surutun cewa a tsaya a bar mutane su zaɓi wanda suke so, in kuma sun zaɓa a ba su wanda suka zaɓa. To a nan gizo yake saƙa, saboda 'yan siyasar mu kullum kafa suke nema, ba wanda yake shiga zaɓe, shi sa yake da wahala, ba wanda yake shiga zaɓe da niyyar cewa zai yi shi bil haƙƙi da gaskiya. Kawai abin da suke shiga shine cewa na san wancan zai yi maguɗi, da haka ni ma zan shige shi da magudi. Shi sa kaga 'yan siyasa suke cewa da kai ƙara gwanda kai a kai ka ƙara. To shi sa yake da wahalar ka ce ga wanda zai yi, saboda baka san waye zai murɗa ba kuma ya tafi abin nan ɗin. Amma dai kowanne yana da nashi ƙarfi a cikin wa'annan jam'iyyu guda biyu.
To Professor, makalli jam'iyyar PDP. Ita ce za mu ga cewar kamar ita kamar an yi ruwa an ɗauke. Ma'ana duk wannan rikice-rikice da ake yi, ita za mu ga cewa abin da sauƙi ta fuskar abin da wadda aka ɓatawa a jam'iyya mai mulki, za ka ga mafi yawanci NNPP suke komawa. In a NNPP ma an ɓata maka, mafi yawanci jam'iyya mai mulki APC za su dawo. Babu dai wani wanda aka ɓatawa a jam'iyya mai mulki ko daga NNPP suka dawo cikin jam'iyyar PDP. Saboda wani abu guda ɗaya, zargi da ake yi a gefe guda cewar waɗanda fa suke shugabantar jam'iyyar yaran shi jagoran da yake cikin jam'iyyar NNPP ne, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To sai ya kasance abin ya zama kamar sun danna kan jam'iyyar, ba ta iya yin motsi da tasiri, al'umma ba su da nutsuwa ko kyakkyawan zaton cewar jam'iyyar za ta yi tasirin da ake fata sakamakon wannan abu da aka yi, kamar kura da fatar akuya kenan ko shugabannin. To yaya tasirin motsin su zai iya kasancewa a nan gaba?
Na'am, ai karka kalli matsala kawai wai Kano. Tun 2015 da PDP ta faɗi gwamnati, sai ta kasa karɓar matsayinta na jam'iyyar hamayya, ma'ana ta tsaya ta haɗa kanta ta ga me yasa ta faɗi, sannan kuma ta fito da tsare-tsare da abubuwa a ringa jinta yadda za ta motsa abu. Shi sa ko a ƙasa ma, in banda gurin da take da gwamnoni, za ka gabata da wannan tasiri, domin tun da ta yi wannan kuma sai ta karaya ta zamanto ba ta da wani karsashi. To haka a nan Kano, duk abin da ya samu a Najeriya haka shi ma na nan Kano ita PDP. To sannan sai ga matsaloli kuma banda wannan ɗin, ita kuma tana da ƙarin matsalolinta musamman a nan Kano. Kaga waye aka samu rigingimu na su waye suke da jam'iyya, da kyar aka zo aka warware shi, wanda bai gamsar ba, wanda har ya kai ga shi wanda suke da tasirin siyasar a Kano ta PDP ruhinta kamar ɓangaren Kwankwasiya ɗin suka a balle suka fita, yanzu ga inda suka je suka yi nasu, wanda ya rage mata karsashi na magoya baya da abubuwa. Sannan ɗaya kuma matsalar ta biyu shine ita fa yanzu ba a gwamnati take ba, ba ta da wannan ƙarfin gwamnatin, sannan kuma ba ta da jigajigan wanda za su fito a ce za su tsaya mata. Ka gani gurare daban-daban, ward ward ne, ƙananan hukumomi da abu, wanda kuma in za a fito da ƙarfinsu da aljihunsu za su iya abu. Kawai sai ta zama kamar mushen gizaka, sunanta ne yake abin nan ɗin, amma babu wa'annan ruhin turasan da za su iya riƙe ta su mata abu. Sannan abu na uku, kamar yadda ake zargi ɗin nan cewa ga wa'annan shugabanni wanda ga suna cikin jam'iyyar, amma ga inda umarnin sai abu, ga inda bakinsu ya karkata. To kaga wannan shi ma duka matsala ne. To sannan kuma za ta zo ta samu matsalar wa za ta fitar, duk da wannan rashin ɗan raunin nata da abubuwa da take da shi, shi ma nan kuma za ta samu matsalar abu in ba ta samu Ɗan takara ba. Duk wa'annan matsalolin da muke magana na jam'iyyun shine ɗan takarar da zai samu karɓuwa mai kima da abu a idan mutane, sannan kuma ya samu sojoji na yaƙin zaɓen, ma'ana 'yan jam'iyya wanda za su tallata shi kuma za su ga lungu da saƙo su tsaya su yi abu.
Tsaya tsayin daka kuma.
Domin duka ƙare wannan wani sa'in an zo zaɓen a nan akwatin ake abu.
To kenan akwai lissafi da zai iya canjawa ita PDP in ta tsayar da ɗan takara mafi nagarta fiye da waɗancan. Duk wannan yiwuwar sai a kuma ya zama ita ce za ta yi nasara.
Ai ba da ba PDP ba, ba wani abu, idan aka samu wata jam'iyya ta yi abu za ta iya tsintar dami a kala idan rigingimin wa'annan suka musu tarraƙi da dabaibayi suka kasa wani abu, wani zaka ga zai iya wani tsintar dami a kala. Amma dai wa'annan su aka fi ji in ka auna su a siyasar Kano a yanzu yanda hayaniyar siyasa ta kasance.
To mun koro da batutuwa da yawa kuma akwai tambayoyin masu sauraro da yawa, babu lokacin, amma bari mu ɗauki kaɗan daga ciki. A shafinmu na Facebook akwai saƙon Sagir Muhammad Sagir Abdullahi da ya ce yana babban bako barka da zuwa. Tambaya ta ita ce, shin demokaradiyyar ana iya yi wa a demokaradiyya ana iya yi wa mutum uzuri ko kafa hujja da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa daga baya a bashi nasara bayan an samu labarin ya warke? Tambaya ta biyu, za a iya ɗaukar wannan hujjar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ko uzuri a matsayin ɗaya daga cikin magudin zaɓe?
A'a, ba magudin zaɓe ba ne, dokar ƙasa ce ai. Ai abun da ake bayar shi ne cewa wanda duk za a zaɓa sai mai irin wanda aka tabbatar yana da wannan ba shi da matsalar ƙwaƙwalwa, wannan dokar zaɓe dokar mu ce ta tsarin mulki, sannan kuma ba shi da rashin lafiyar da zai hana shi ya gudanar, ko da ba taɓin ƙwaƙwalwa ba ne, idan wata rashin lafiyar ta yi wanda za ta hana shi abu za a yi. Shi sa za ka ga ai a tsarin mulkin ko da mutum yana kai wa'annan abubuwan suka taso, za a zo abu tsari a samo likitoci su duba shi, sannan majalisar su ta zartawa su ko makwakwalwa ko cutar da yake da ita, sannan majalisar su ta zartawa su tabbatar da yi abun nan.
Su ce kwakwalwarsa tana buƙatar hutu.
To aka samu irin haka da abubuwan da tsarin mulki ya bayar, sai kaga an cire shi ko da yana kai.
Wai watakil tambayar shi hujjar nufinsa shine hujja a kawo ta cewa wane ba shi da lafiya shi yasa ya aikata abu kaza. Yan siyasa kenan za su iya ɗaukar wannan a matsayin hanya ta su yi magudin zaɓe, su yi wani abu na rashin daidai ko.
Ni kawai abin da nake nufi shine cewa za a iya amfani da shi idan ya ma ci zaɓe a kai kotu a ta rigima a ce bai cancanta ba. Magana kenan. Kuma da yake magana cewa za a iya kawo wata abun nan, shi ma mafita ce. Idan an da an ce abun nan, za a iya samo wani likita da takardu da wane ne, shi ma kuma ya zo ya ce yayi, ya tabbatar mutum ya warke. Ai cuta ka gane kowa da matsalarsa da zai iya samu.
To Nura, akwai saƙonni ta nan ɓangaren sakonnin SMS?
Ne akwai sako wani daga wani Abba Yakubu.
To.
Ya ce Prof ne maka fatan alkhairi, kuma wannan bayani da kai ka nuna cewa ka san harkar nan a aikace da kuma a rubuce. Prof, sai dai kai wata mantuwa guda ɗaya a ɓangaren jam'iyyar APC. Ban ji kai maganar mutanen Kano sun fusata da musamman shugabancin da ake musu a jam'iyyar APC ba. Ba hakan ɗaya daga cikin matsalar da za su samu, musamman ma'aikata da ake yi wa yankan albashi da 'yan fansho da kuma 'yan kasuwa. Ba ka ganin shi ma matsala ce ga jam'iyyar APC mai mulki?
To watakil dai bai ji ba dai, amma Profesa ai kayi wannan maganar.
To, a'a, na ji magana, sai dai bai ji ba cewa mutane sun fusata za ka ga sun ƙi sun abin.
Eh shine. Eh, Profesa ya yi wannan magana, watakil dai shi mai tambaya bai ji lokacin da ya yi wannan tsokacin ba. Sako na gaba.
To sai ke cewa salam malam, ka dubi girman Allah ka faɗa mana aikin alheri guda ɗaya da jagoran APC a Kano ya yi wa kana, sannan mun ji maganar da ka faɗa akan ɗan takarar mataimakin gwamna. Ka faɗa akan sa, me za ka ce akan ɗan takarar gwamna kuma daga Sunusi Gwammaja?
Wani jagoran APC ban gane me ke nufi ba. Cewa in faɗi wani abin da a to ai ka san gudanar da gwamnati ba za ka ce wai 100% ba abin da aka yi ba.
Wani alheri guda ɗaya wai da yake.
Mutum ya yi ba.
Kowa ya ga abubuwan da ayyukan da aka yi, akwai ayyuka da aka yi, amma yawanci a siyasa abin da ya fi taɓa mutane shi ya fi sa su su yi Su fito. Misali, kaga ai ba nan Kano ba, yawancin gwamnoninmu da abubuwa sun fi mai da hankali a gine-gine irin su titi ne, su gada ce ta abin nan na ƙasa don a fi gani. To amma taɓa mutane, musamman abin nan in ka taɓa aljihun mutum da gina ɗan adam, to shi zai iya kawowa kaga mutane sun fusata.
Gina ɗan adam. To ya ce wai ka faɗi matsayin ɗan takarar mataimaki, shi kuma ɗan takarar gwamnan fa wai babu wani rauni ko ƙarfi a tare da shi.
A'a, shi ba yana da nashi launin man da abu. Kam ai na faɗa na ce maka shi dai ƙarfinsa shi ne cewa a matsayinsa ya tsaya a shekara 7 ga 8 a matsayin ɗan takarar gwamna an san shi. Kaga kamfen kaɗan zai yi na sai da sunan shi ga mutane da abubuwa. Amma kuma a ce ga wani aiki da za ka nuna wanda i so shi tun da a tsarin mulkin ma yi mataimakin gwamna kusan kamar spare tire ne a mota, sai in buƙata ta zo za a ɗauke shi da abin nan ɗinsa.
Sannan za a nemo shi ba. To Nura, mu ɗau saƙo na kusan ƙarshe don na ga lokacin namu ya matso.
To wannan magana yayi, kana ganin mutanen Kano za su ƙara yadda ku a tafi maganar inconclusive?
To ai inconclusive ba wai mutanen Kano ne suka yi shi ba, suka yadda aka yi shi.
Isiyaku Garba.
Ai inconclusive abin da yasa dan dai kawai 'yan siyasa mu suna da amfani da dama ne shi inconclusive. In ka duba tsarin mulki na yadda ake zaɓe za a iya yin shi cewa mutum ya ciyo ƙuri'u mafi rinjaye, sannan kuma ya ci 1/4 a 2/3 ƙananan hukumomi. To idan bai kai hakan ba za a yi. Kuma idan tazarar da take tsakanin wanda ya rasa, wanda aka kada da wanda ya ci, da kuma yawan ƙuri'un da aka soke sun fi wannan tazarar, to ana dawa inconclusive. Don haka ba san mutane suke yi mai da ba, kawai da 'yan siyasa ne suke amfani da shi don cimma bukatarsu.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su zama maslaha ga rayuwar al'umma. Prof, lokacin namu ya riga ya ƙare, nan za mu sallama da masu sauraro. Mun dai tattauna dangane da rikice-rikicen siyasa da jam'iyyu da kuma nasarori ko aka san haka ga yiwuwar samun nasara ga 'yan takarar da aka tsayar a cikin irin waɗannan jam'iyyu da muke da su, musamman ma a jihar Kano. Professor Kamilu Sani Fagge, masharanci kan al'amura na kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero, shi ya kasance bakon namu. Professor, mun gode, Allah mai da kai gida lafiya.
To, salamu alaikum.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma Hassan Awal Muhammad da ya sa damu da ku, sai injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namu ne.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.